Zubar Hawaye, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Suka sauka a airport na Kano, suka samu Sadiq da agent ɗauke da passport ɗin Ahmad da na Alhaji Aliyu. Jirgi saura minti 15 ya tashi. Don haka, a gurguje Alhaji Aliyu da Alhaji Labaran suka yi sallama. Ahmad a gurguje ya ce, "Sadiq, akwai saƙona gurin Mudan a Yola. Idan ina buƙata zan neme ka ka karɓo min. Kuma ina so ka ga agent ɗin nan sosai, don zai taimake ni nan gaba." Bai jira cewar Ahmad ba suka shige gurin screening. Lokaci yana cika suka haye jirgi sai airport na Sarki Abdulaziz. Ni dai na ce, Allah ya tsare. Ahmad, Allah ya sa Aisha rabonka ce. Honorable Mahmud tun bayan dawowarsa daga Abuja ya sallami Nura saboda kai ƙararsa da Nura ya kai gurin shugaban jam'iyyarsu, cewar zai auri yarinya ƙarama kuma cutarta yake son ya yi. Shugaban fati yayyayi da Nura cewar ya faɗi dalilinsa mai ƙarfi wanda zai kawo cikas a auren Mahmud da Aisha. But Nura ya kasa faɗa. Ba zai iya tona wa ubangidansa asiri ba. Wannan sirri ne, amma duk yadda zai yi, ba zai bari a cutar da Aisha ba. Cikin masifa Honorable Mahmud yake faɗin, "Ni za ka ci wa mutunci Nura? Ka kai ƙarana har wajen shugaban fati? Anya Nura ba haɗa baki kuka yi da 'yan adawa suka siye ka ba? To na rantse da tsarkin mulkin Allah, yau ba sai gobe ba. Ka daina cin abinci a ƙarƙashina, kuma Aisha da yardar Mai Duka sai na aure ta. Na ga yadda za ka yi. Ban taɓa sanin kai maƙiyina ba ne sai yau. So, leave my office now. Ba na fatan sake ganin ka a rayuwata. Zan iya rabuwa da kowa akan Aisha. Albashinka na wannan watan za ka ji alert. No, ka bar shi kawai. Ai alhamdulillahi. Na tara nawa na halak. Ba yaki haram yaki halak ba. So na yafe maka. Allah ya ganar da kai. Allah ya kuɓutar da wannan yarinya daga sharrinka. Na barka lafiya." Nura yana gama faɗin hakan ya bar ofis ɗin. Cikin ɗaga murya Honorable Mahmud ya ce, "Za ka gani Nura, da ni kake magana. Zan sa a kawar min da kai daga doron duniya, tunda da alamar har yanzu baka ladabtu ba." Nura yana zuwa gida ya ce ma matarsa ta shirya tunda ana hutun school. Gobe su wuce garinsu Zaria. Don ya san halin Honorable Mahmud ba zai bar shi haka ba. Waya ya ɗauka ya kira hukumar 'yan sanda ya sanar musu yana buƙatar police mutum guda biyu wanda za su kwana gidansa. Jirginsu yana sauka fasinja aka sassauko. Drop ɗin mota Alhaji Aliyu ya ɗauka. Har yanzu bai ce ma Ahmad ƙala ba. Ya sanar ma direba inda zai kai su cikin harshen Larabci. Shi dai Ahmad rarraba idanuwa yake don ganin ƙauyukan Larabawa da ake ta wucewa. "Welcome to Asir," haka aka rubuta jikin wani signboard. Ahmad ya karanta lokaci zuwa ƙirjinsa ya buga don hango gidajen da ke ƙauyen suna ta wuce su a mota kafin su ƙarasa gidan abokin mahaifinsa. Sun sauka a Asir lafiya. Ahmad dai hankalinsa a tashe don ganin irin ƙauyen da babansa ya kawo shi da sunan horo. Wannan da ma a gida ya bar sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haƙiƙa ganin yadda garin yake ya sa Ahmad fidda rai da auren Aisha. Da sauri ya ƙarasa wurin mahaifinsa, suna tare da mutumin da ya danƙa wa amanar Ahmad a hannunsa. Ya san mutumin sosai, suna haɗuwa akai-akai idan Alhaji Aliyu ya zo aikin hajji ko umara, dole ne sai ya zo Asir sun da Muhammad, sunan mutumin kenan, wato Fallata yana nufin Fulani. Garin Asir Larabawa ne masu kiwon shanu da kuma noma. Ana kawo musu renon yara, wato matan garin Asir ɗin kenan. Da sauri Ahmad ya ƙarasa gurinsu bayan ya gama nazarin ƙauyen da gidajen na laka da yake jere a garin. Durƙusawa ya yi cikin taushin murya ya ce, "Abba, ka yafe min don Allah.
Na yadda ka min komai, kowane irin horo ne, Abba, akan ka bar ni a wannan garin. Ba sa jin yarena, Abba, ni ma bana jin nasu. Rayuwata za ta wahala Abba, gwara ka maida ni gida ko gidan yari ka kai ni har na tsawon yadda kake so akan barina a wannan ƙauyen. Wani kallo mahaifinsa ya bi shi da shi kafin ya ce, "Na riga na gama yanke hukunci Ahmad. Ba ka ji, idan har zamanka a nan garin bai sake shiryar da kai ba, na rantse da Allah na fidda rai akan shiryuwarka. Zan miƙa wa Allah komai, na saka maka ido, amma dole ka zauna a nan na tsawon shekara ɗaya kafin na zo na waiwaye ka, na ga halin da kake ciki. Idan na ga alamar ka ladabtu, to falillahil hamdu, za mu koma tare. Idan kuma na ga da saura, to zan ƙara baka wata shekarar." Ya kalli Fallata cikin harshen Larabci ya ce, "Ga shi nan abokina, kar ka tausaya masa, kar ka dubi tsakaninmu, ka dinga sa shi yana zuwa kiwo ko noma. Sosai fa, tunda ya ƙi karatun. A ce shi ne babba ya ƙi natsuwa har yanzu." Cikin tashin hankali Ahmad ya ce, "Abba, na ji, zan yi maka biyayya insha Allahu. Zan zamo ɗa nagari, za ka yi alfahari da ni for the first time a rayuwarka. But Abba, ina son Aisha. Abba, ka taimaka ka je min neman aurenta kafin na dawo. Kar su ba da ita, don Allah Abba. Mudansir zai yi escorting ɗinka gidansu don Allah Abba. I love her very much. Wallahi idan na rasa ta ba zan iya auren wata ba Abba." Ahmad ya ƙarasa faɗa yana zubar hawaye. Haƙiƙa Alhaji Aliyu ya tausaya ma ɗan nasa. Abin da zai saka Ahmad kuka ba ƙaramin abu ba ne, don Ahmad jarumi ne na gaske. Da wuya ka gane yana cikin damuwa. But akan soyayyar Aisha ya dawo mace, mace mai rauni. Dole zan je na gana da mahaifin yarinyar nan. Tabbas Ahmad ya fara shiryuwa. Maybe ma har da taimakon Aisha. Don haka zan je na nema masa aurenta. Alhaji Aliyu ya yi murmushi for the first time tun tasowarsu daga Najeriya. Ya kalli ɗan nasa ya ce, "Ahmad, zan je maka neman auren Aisha in Allah ya so, amma sai na ga yanayinka kafin a yi auren. Ina nufin sai bayan shekara ɗaya." Kai Ahmad ya girgiza tare da cewa, "Na yadda Abba, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Zan baka mamaki Abba." Sallama Alhaji Aliyu ya yi da Fallata. Ya ƙarasa gurin mai taxi da ya ɗauko drop don a ranar zai koma. Ya buɗe bayan motar zai shiga. Da sauri Ahmad ya ƙarasa gurin mahaifin nasa ya tsugunna tare da ajiye ƙafafuwansa a ƙasa. Kamo hannun mahaifin nasa ya yi, yana mai zubar hawaye tare da faɗin, "Abba, ka yafe ni don Allah. Duk laifin da na yi maka a baya da ɓacin ran da na saka ka a ciki, ka yafe min. Insha Allahu sai na zamo abin alfahari a gare ka. Zan baka mamaki, zan zamo fiye da yadda kake so. Na dawo Abba na, I will miss you. Ka ce ma Umma ta yafe min. Zan kira ta na roƙi gafararta. Na san na saka ku baƙin ciki, amma in Allah ya so, daga yau ya zama tarihi Abba na." Alhaji Aliyu shi ma zubar hawayen yake. Cikin ransa kuwa faɗi yake, "Dole ne zai sa na barka Ahmad. Ina son ka fiye da sauran yarana. Dole ne zai sa na ɗauki tsawon shekara ba tare da na sa ka a idona ba." A fili kuwa cewa ya yi, "Na yafe maka Ahmad. Ubangiji ya yafe mana kuskurenmu. Zan turo maka da kuɗi idan kana buƙata. Amma na ba ma Fallata wasu kuɗaɗen masu dama. I love you too, my son. Allah ya maka albarka." Ahmad cikin jin daɗi ya dinga cewa, "Amin amin Abba. Ina da kuɗi sosai a account ɗina ma. Na gode Dad. Allah ya saka maka da aljanna." Cikin dauriya Alhaji Aliyu ya ce, "Wow, na ji daɗi Ahmad, lallai ka fara hankali. Kai ne za ka ce ba ka son kuɗi? Ka ce min na bar shi? Alhamdulillahi. Ahmad, lallai ka fara natsuwa.
Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara shirya min kai. Da ƙyar shi ma Alhaji Aliyu ya tafi ya bar ɗan nasa suna ɗaga ma juna hannu. Fallata ɗakin da Ahmad zai zauna ya nuna masa. Ɗaki ɗaya ne da toilet a ciki da katifa a ƙasa. Addu'a Ahmad ya yi, Allah ya sa hakan ne mafi alheri a gare sa. Amma bai san ya zai yi da rayuwa cikin Larabawa da ba sa jin Hausa ba, sai Larabci. Kaɗan daga cikinsu ne suka iya Turanci. Artabu aka yi sosai tsakanin 'yan sandan da ke gadin gidan Nura tare da wasu mutane guda biyu wanda suka ɓoye fuskokinsu, sai da suka ga da gaske idan ba su gudu ba, folis ɗin za su iya kama su kamun su bar gidan da gudu don kar asirinsu ya tono. Bayan komai ya lafa a daren, 'yan sanda sun yi sun yi da Nura ya faɗi wanda yake zargi da aikata masa haka. Nura ya ce ba kowa, shi dai kawai jikinsa ne ya ba shi wani al'amari zai faru, shi ya sa ya ce su zo. Ba yanda ba su yi da Nura ba ya faɗa musu gaskiya, amma ya ƙi. Don haka suka rabu da shi. Da asubahin ranar ya ɗauki iyalansa suka kama hanyar zuwa Zaria. Cikin ransa yana ta tunanin yadda zai yi ya taimaka wa Aisha, ko da zai iya rasa rayuwarsa. Tabbas, yanzu ya tabbatar Honorable Mahmud ba shi da imani, kuma zai iya aikata komai saboda ya sami Aisha. Ina zan ga wannan saurayin nata ko mahaifinta? Kai, dole zuwa Yola ya kama ni. Tunanin da Nura yake ta yi kenan har suka ƙarasa unguwar Tudun Wadan Zaria, gidan surukansa. Kaiwa yake yi yana komowa. Honorable Mahmud kenan a ƙasaitacciyar falonsa. Ya kalli yaran nasa tare da faɗin, "Kuka ce kun je gidan a kulle ko?" Ok, ya gyaɗa kansa. Ya ƙara da cewa, "Eh mai gida, har ta katanga mun haura. Amma da muka haura da alamar babu wani abu mai motsi a gidan." Gyaɗa kansa ya yi cikin gamsuwa kafin ya ce, "Ku tashi ku tafi. Ku sa ido a kansa sosai, duk inda kuka gansa, ku ɗauko min shi." "An gama mai gida," suka faɗa gaba ɗayansu. "Ku je, na sallame ku." Miƙewa suka yi suka fice daga falon. "Nura, da ni kake magana. Zan sa duk inda kake a binciko min kai. Ba zan hallaka ka ba, ko don sanadiyyar da ka yi min na haɗuwa da Aisha. Amma zan sa a kulle min kai har sai bayan bikinmu da Aishar kafin a sake ka. Lokacin mun riga mun zama ɗaya ni da ita, ba damar rabuwa." Honorable Mahmud ya faɗa da ƙarfi, tare da wani irin dariya mai sauti da ya yi. Zaune take a ɗakin Fatima, don yau gidan su Fatima ta zo hira. Aisha ta kalli Fatima ta ce, "Ƙawata, ni fa duk abin da wannan mutumin ya aiko da shi, ba na amfani da shi. Kuma wayar da ya aiko min ma na ajiye ta, don ko kallonta ba na son na yi. A wayar Ya Dikko yake kira na, nan ma har ya gama sambatunsa ba na ce masa komai." Fatima ta ce, "Yauwa, haka za ki yi ta yi masa, har ya gaji ya haƙura. Maye kawai, ni wallahi na fi son ki da Ahmad ɗin nan, kun yi matching sosai, har kamanni kuke yi da shi." Cikin ɓacin rai Aisha ta ce, "Ahmad yau kwana 8 ban ji daga gare shi ba. Ina tunanin ko ma yaudara ta ya zo ya yi ne." Kul, kar ki sake faɗin haka. Ahmad na Allah ne, masoyinki ne na gaskiya. Ba zai taɓa yaudaranki ba ƙawata, ki yi masa uzuri. Tsalle Aisha ta daka tare da ihun murna maras sauti. Can kuma sai ta tsaya da ta tuno wayar da ke manne a ƙugunta, wanda Fatima ta sa matashi a vibrating ne yake vibrate a jikinta. Da sauri ta ciro wayar daga jikinta ta fara nuna wa Fatima lambar da ake kiranta da shi. Fatima ta ce, "Lambar ƙasar waje ne Aisha, yi sauri ki ɗauka kar ya katse." Kafin Aisha ta ɗauka kiran ya katse. Aka ƙara bugowa, ta ɗauka, cikin sanyin muryarsa ta ji ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki masoyiyata, ma'abociyar natsuwa da kamala." Wani murmushi ta yi ta ɗaga ma Aisha gira, kafin ta ba shi amsa da cewa, Na yi farin ciki da jin wannan zazzaƙan murya taka, ya sahibina. Amma ina fushin rashin jin ka da ban yi ba tsawon kwana 8. Ki yi haƙuri my love, hakan ya faru ne saboda wasu abubuwan da na tsaya yi. Ke ce mutum na farko da na fara kira yanzu. Na sayi layin ne a yanzu yanzun nan don a wayar kasuwa nake ta waya da 'yan Najeriya. Kwanaki 8 ɗin nan da ban ji ki ba, jinsa nake yi kamar shekaru 8. Ki yi haƙuri, na tsaya yi mana shirin gina rayuwa mai kyau ni da ke da yaran da za mu haifa. Bari zan kira ki da daddare. Ki yi haƙuri, ina Saudiyya. Hakan ya faru sakamakon wani laifi da na yi. Mudansir zai zo ya duba ki, zai sanar miki da komai. Da fatan ba za ki guje ni ba idan kin ji ko wane ne ni a baya. Ina son ki Aisha, son ki mai zafi. Ina miki son da ban taɓa yi ma wata mace ba a rayuwata. Cikin sanyin hali Aisha ta ce, ina son ka da yawa Ahmad. Ubangiji ya tsare min kai, ka riƙe min amana. Ban da wani miji sai kai. Ina son ka a duk yadda kake, muddin ka yi tuba don Allah. Ajiyar zuciya Ahmad ya yi kafin ya ce, na gode, ki kula min da kanki don Allah. Zan kira ki da daddare. Mudansir zai zo, me zai kawo miki? Ba komai, kar ka damu, sai ka kira ɗin. Ba na buƙatar komai, ka huta. Ahmad ya ce, bye, I love you. I love you too, Aisha ta ba shi amsa. Wani ihu Fatima ta sake kafin ta ce, Aisha, Ahmad ya mayar min da ke mara kunya, lallai na jinjina masa. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Mudansir a daren ranar ya zo ya kira Aisha ta fito, ta gaishe shi, ya amsa cikin fara'a yana ta tsokananta, tare da tambayar ta ƙawarta Fatima. Ta ce tana gida. Mudansir ya ce, abokina ya turo ni gurinki domin bayyana miki abin da ya faru da shi a baya. Haƙiƙa abokina ya kasance mai taurin kai, zuciya, gefe guda yana da haƙuri da saurin yafiyar abu. A baya Ahmad baya jin magana, irin wanda dai kika san samarin yanzu matasa, har ma da kaɗan daga cikin masu aure suna aikatawa. Amma yanzu cikin ikon Allah ya shiryu. Allah ya taimaka ya kintsu dalilin haɗuwa da ke Aisha. Da sauri Aisha ta ɗago kai ta kalli Mudansir. Ya ce, ƙwarai kuwa, Aisha, Allah ya kawo ki rayuwar Ahmad domin ki zamo tsananin shiryuwarsa, domin tun da ya haɗu da ke, lokaci ɗaya ya tsunduma cikin kogin ƙaunarki. Ya lura da ke, lura da ke ke ba irin waɗancan 'yan matan da yake mu'amala da su ba ne. Don haka ya dinga rage wasu abubuwan a hankali. Lokacin da ya tabbatar son ki yake da gaske, sai ya haƙura da wancan abubuwan da yake aikatawa, saboda ya samu amincewarki. Aisha, bana fatan abokina ya rasa ki a rayuwarsa, domin kasancewar hakan yana nufin abubuwa da yawa game da rayuwarsa, wanda bana fatan hakan ta kasance. Don Allah kar ki guje masa, na tabbata ba za ki taɓa samun masoyi na gaskiya kamar sa ba. Dalilin tafiya da shi Saudiyya kuwa shine waƙar da ya yi ta hip hop, za ki ji ana faɗin waƙar AA Hamid ko? Aisha ta ce, eh, ina jin waƙar sosai a rediyo da kuma cikin gari. Mudansir ya ce, to, Ahmad ɗinki ne ya rera ta. Abin da ake nufi da AA Hamid kuwa shine Ahmad Aliyu Hamid, shine cikakken sunansa. Ido Aisha ta zaro sosai. Mudansir bai kula ta ba ya ci gaba da cewa, wannan waƙar tun kafin Ahmad ya yi ta na hana shi rera ta. Ya ƙi ji, ba tare da sani na ba ya je ya yi ta. Ahmad ya yi waƙar nan ne kawai don ra'ayin kansa. Don kuwa mahaifinsa ya tara kuɗin da har bayan ransa ba za su yi talauci ba. Kawai sha'awa abin ya bashi. Ahmad yana da digiri a ɓangaren haɗa magunguna, medicine, wanda ya yi a Ghana. Masters aka turo shi garin nan, amma ya buge da hakan. Don ya guji tura shi wata ƙasar ne, saboda gudun haka. Amma yanzu ina mai tabbatar miki Ahmad ya natsu.
Ba zan ce komai ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.